بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau azumi mun kai 5, muna yammacin 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wacce ta daidai da 5 ga watan March shekara ta 2025. A ci gaba da bibiyan karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke cikin Suratul Juma'a. A jiya mun tsaya a aya ta 5, aya da Allah ya bayyana mana, ya mana bayanin siffan Yahudawa waɗanda Allah ya ba su ilimin Attaura amma kuma ba su yi aiki da ilimin da Allah ya ba su ba. Shine Allah ya siffanta su ya ce sun kasance kaman jaki ne mai ɗauke da kayan littattafai masu amfani amma bai san abin da yake ɗauke da shi ba. Wanda har muka ji bayanin al'imamu Shanqiti kasantuwar jawo hankalin ɗaliban ilimi cewa duk wanda Allah ya bashi ilimin addini, ya bashi haddan Alƙur'ani, to ana so ya kasance mai sassauƙan sha'ani, ya kasance wanda yana kira zuwa ga Allah ne, ya kasance abun koyi, ba kuma ya kasance ana koyi da shi cikin mugayen abubuwa ba. Allah ya tsare mana imanin. A yau za a ga Malam Ammar can a zaune, yau ga Malam Abdulaziz bin Baz kenan. Wannan majalisin yau ta yi babban kamu. Mato Malam Abdulaziz bin Baz yana ɗaya daga cikin farko-farkon ɗaliban majalisi, an rammomin majalisi, kuma har yanzu ɗaliban majalisi ne. Domin abin da nuna muku haka shine kasantuwar ba a nan yake aiki ba, ya dawo ya zo ga iyalinsa kuma sai ya duro ya ci gaba da ba da gudunmuwa. Kuma kamar yadda muka sani, ranar da Malam Awwal ne zai ba da sallah, yana ganin shi ya ce to shi ma tunda Malam bin Baz ya zo to ya ba da sallah. To kuma tunda yana nan kuma za a yi tafsiri, to kaga dama ai duk inda always a general is always a general. To kuma ikon Allah Malam Ammar bai ƙara so wance, to kuma Malam Ammar na nan ma za a ce to yau da gobe kana na ko? Yawa, insha Allah yau da gobe shi ma zai ba da gudunmuwa kafin sai mu ci gaba jibi da Malam Ammar insha Allah ta'ala. Da fatan Allah ya sa shi a mizanin ayyukan mu, Allah ya karɓa ayyukan mu, ya karɓa ibadun mu baki ɗaya. To za mu tashi a aya ta 6 a inda Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Imam Shanqiti yake cewa a nan da Allah ya ce qul ya ayyuhal ladina hadu, ya ce wannan khitab Na ƙul, kace, yace al-khitab lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar Allah yana magana ne da annabi kai tsaye. Yace kace ma ya ayyuhal ladina hadu, kace ma waɗanda suka dawo suka tuba. Yace humul yahudu, su ne Yahudawa. Sai ce wa ma'ana hadu, ma'anan hadu shine ai raja'u bitaubati ila Allah, su ne waɗanda suka dawo suka tuba zuwa ga Allah min ibadatil ijil, na bautan ɗan maraƙi da suka yi. Domin Yahudawa, Allah ya ba mu labari, kissa ne mai ɗan tsawo wanda ba za mu tsawaita ba. Allah ya ba mu labari a cikin suratu Taha lokacin da Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Ya faru?
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا لن نؤثرك على ما قالوا ما أخلفنا على قالوا ما أخلفنا عن
أخلفنا. ما أخلفنا موعدك ولكن
قالوا ما أخلفنا موعد، سبحان الله، قالوا ما أخلفنا موعدك بملك، سبحان الله، حفص. قالوا ما أخلفنا موعدك بملك
ولكن هملنا.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا
حملنا.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
نعم.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Dakata Alaramma daidai nan wurin. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala nan da yace hadu, daga nan ne aka sa musu suna hadu yahud. Kasantuwar issa ne mai tsawo gaskiya, wanda Allah ya ba mu labarin shi a cikin suratu Taha. Annabi Musa zai je ya gana da Allah, sai yayi sauri ya tafi. Allah ya ce, "A'a, ya Musa, wa ma adalaka an qaumika ya Musa?" Dan an yi akan cewa zai taho da shi da mutane 70 ne. Sai ce eh, ya zo ne da wuri saboda ya gana da Allah kafin su suna kan ƙarshe. Allah ya ce, to ai mun jarraba al'ummarka bayan tahowarka, ba dallahu Samiri, wani mai suna Samiri, ana ce mai Musa Samiri. To shi wannan mutumin, bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, sai ya bar Annabi Haruna. Dama Haruna ai tare suke. Annabi Haruna ya ci gaba da wa'azi, ya ci gaba da wa'azi. Shi Samiri sai ya tattara wato hulli, kayan kwalliya na mutanen Banu Isra'ila. Ya ce wai ya ga taguwa ko takun abin hawar da mala'ika ya hau, shine sai ya damƙa, shine sai ya harhaɗa. A taƙaice dai ya haɗa kayan kwalliya, sai ya je sai ya haɗa ɗan maraƙi, ɗan maraƙi amma na gwal, na zinari, shine har idan ya yi ihu, ya yi magana, za su riƙa jin ƙara. Bi ma'ana dai shaiɗan ya zo ya hau. Allah ya jarabci mutanen Annabi Musa, Musa Samiri ko Samiri, ya ce ai ga Allahn Musa nan ma ya bar shi a nan ya tafi, wai ya je ganawa da Allah. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar Faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ai Allah ya ce awala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a.
يملك لكم
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. To Annabi Haruna ya ci gaba da wa'azi, yana gaya wa mutane cewa wannan ɗabi'ar da kuka ɗauko ba ita bace aƙidar da Annabi Musa ya bar mu akai, ya tafi wurin Allah kan ya dawo, kar mu sauka a kansa. Yayi ta wa'azi, yayi ta wa'azi, amma ina, wasu daga ciki suka fanɗare, suka bi Samiri, suka koma bautan ɗan maraƙi. Alhali fa ba a daɗe da halakar da mutanen da halakar da Fir'auna ba. Ba su daɗe suna kallo mutanen da Allah ya halakar da Fir'auna suna kallo, wa antum tanzuruna, Allah ya ce kuna kallo. Amma daga nan wasu suka bauta ma ɗan maraƙi. To shine Allah ya ce a can Suratul Baqara, ya ce wa idh qala Musa liqaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum al-ijla.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
To da Annabi Musa yana can sai ya samu labarin abin da ya faru, nan da nan sai ya dawo. Yana dawowa da wa ya fara? Yanzu idan ka bar wakili, ka bar khalifa, sai ka ji an samu matsala, kana dawowa wa za ka fara kamawa? Khalifan. Yana zuwa yana dawowa, wa ya tafke? Annabi Haruna. Za ka yi kawo ayar malam ya.
فلما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
To kaji abin da ya faru. Ya dakata da ramma. Da ya dawo, yana zuwa ya riga ya karɓo Attaura, kuma ita Attaura tana rubuce ne a alluna. Amma da ya zo sai saboda fushi, saboda tauhidi, dukkan annabawan Allah tun daga Annabi Adam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da suka zo suka yaƙi a kai shine tabbatar da tauhidi. Shi sa kuke ganin annabawan suna ɓaci in dai akan tauhidi ne, ba ɗaga ƙafa. Shi sa in dai akan tauhidi, no compromise. Ya watsar da wannan allunan, ya kama kan Annabi Haruna. A wata aya ma ya ce ya ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il wa lam tarqub qawli. Yace ya kai dan uwana, kai haƙuri, ya ka kar ka kama mun kai da gemu. Ya kama kanshi da gemu, yana ja, yana jijjigan shi, ya haka haka. Wanda har malamai suka ce kun ga ya tabbatar da cewa ashe gemu siffa ne na annabawa. Duk mai aske gemu yana da matsala ba. Wasu malaman cewa suka yi ma duk wanda ya aske gemu, to tun daga ran da ya aske an dinga rubuta mai zunubi kenan har sai ran da gemun ya tsiro. Saboda me? Me yasa? Saboda shi nature ne, natural ne, nature ne. Idan lokacin shi yayi to dole ya fito, kuma in ka cire shi to canza halittar Allah ne. Bari in ba ku misali. Za a ji shi wani bambara kwai, amma addini ne, ilimi ne. Yanzu sanda aka haifi yaro, yanzu duk ga suna a zazzaune nan, yanzu wani ƙananan yaran gemu ya fito musu? Me yasa? Lokacin shi bai yi ba. Amma gemu yana lokacin shi na yi, me zai faru? Fitowa ne. To ɗaya yake, in ka ce mutum ya yanke gemu ya aske, to kamar yarinya budurwa ce wadda nono ya fito mata a kirjinta, ita ma ya kace ta cire mamanta, ita ma neco ne. Yanzu yarinyar da bata kai lokacin balaga ba, nono na fito mata? Amma idan ta kai lokacin balaga ba zai fito. To iri ɗaya ne, neco ne. Cikan mutum da cikar kamalansa shine gemu wala. Shi sa Annabi sai yake cewa a cika gemu amma a kan a rage gashin baki. Yahudawa za ga suke barin gashin baki har wani murɗewa yake haka. Sai ce amma mu mu khalafa musu, Mu saba musu, mu aske, mu rage gashin baki, sai mu cika gemu. Saboda addinin Musulunci addinin tsafta ne. Ba yadda zaka ka bar gashi haka bambara kwai, kuma kana shan abin sha, kana kaza, kuma numfashinka kana shaƙa kana fitarwa duk ta wannan wurin bakin ne. To kaga germs, cuta na shiga cikin wannan ruwan da kake ci, a ruwan da kake sha ko abincin da kake ci. Ba ga haɓan arama ba jabta, masha Allah, da mala Ammar ma ga ina, masha Allah, na mala Awul ne da na wasu ga mala Alazar, na mala Lawal ma ga ta, masha Allah, mala Abubakar ma duk gashi nan. A shi mala Hamza yayi haka ne, shi ma da amajin lokaci bai yi ba tukuna. Ga na mala Lawal ma. Allah ya sa mu dace. To shine da ya kama shi ya ce, ya kai dan uwana, kai haƙuri, na ji tsoron ka ce na raba. Ya ce, ya baka biyo ni ka biya mun bace? To in na taho ai da matsala, baka nan ma na tsaya ina ta wa'azi, duk da haka sai dai wasu suka bi shi, to in na tafi kuma ba. To da ya gama da wannan sai ce, qala wa ma khadbuka ya Samiri? To kai Samiri, me yasa kai wannan? Sai ce, basurtu bi ma lam yubsiru bihi ko faqabattu qabdatan min asalin rasuli fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsi. Yace haka rai na kaga san rai ne ashe. Duk wani mai bautan Allah, mai bautan gumaka san rai ne. Daga nan Annabi Musa sai mai muguwar addu'a, addu'an waliyan bayin Allah, sai ce fa innaka fadhhab fa innaka an taqula fa inna laka fil hayati an taqula la misas, la misas, la misas.
فإن لك في الحياة
Addu'an da ya mai kawai sai ya haukace. To daga nan shine Annabi Musa ya dawo da tauhidi. To shine Allah ya ce, wa in qala Musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. Annabi Musa ya ce, ya ku mutane na, lalle kun zalunci kawunanku. Bittikazikum al-ijla, yanzu sai ku riki dan maraki. Kuma dan marakin ma fa ba wai lafiyayye, wai lafiyayye mai rai ba, a'a, wanda hada shi aka yi da gwal, kera shi aka yi da kayan kwalliya na mata, ba ma mai rai ba. Bittikazikum al-ijla, ya ce fatubu ila bari'ikum, to ku tuba zuwa ga Allah wanda ya kage halittan ku. Faqtulu anfusakum, amma sakamakon wannan laifin shine ku kashe kawunan ku, shine hukuncin su. Duk wanda suka bauta ma dan maraƙin nan, aka ce su kashe kawunan su. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine mafi alkhairi a wurin Ubangijinku. Fataba alaikum, amma kuma Allah ya yafe muku. To shine suka yi tuba, shine daga nan ne aka samu mai hadu yahud, shine ay raja'u min tauba, sun tuba, raja'u bit taubati, sun tuba, sun tuba, sun dawo ma Allah daga bautan dan maraki da suka yi. Bari gaya muku, duk duniya babu wani annabi da ya wahala irin Annabi Musa. Dan banu Isra'ila, Jew da kake ji ana cewa Jew, Jew, to mutanen da miyagu ne. Shi yasa duk bala'in da ke faruwa a duniya a yanzu su ne. Ina fata ana ganewa. Isra'ila ba su ne duk tattalin arzikin duniya, su ba su da kuɗi, amma kuma saboda tsananin fitinarsu da ƙwaƙwalwarsu suke juya kuma kuɗin duniya. Kwata-kwata Isra'ila nawa take? Amma duk rigimar duniya da ɓanna da ake yi suke kunna shi, suke hurawa. Kwanakin baya da rigima ya ɓalle, aka yi ta ruwan makamai, ruwan albarusai tun daga Iraki ko tun daga Iran. Ai da yaƙin duniya na uku ya so ya barke yayi. Iri-iri, yara da ƙananu mata nawa aka kashe a Falasɗin? To tintin haka suke, taurin kai gare su, taurin kai gare su, ce su ba za su yi kaza ba, su ba za su yi kaza ba, su za su yi kaza. A haka ma sai suke cewa su ‘ya'yan Allah, su masoyan Allah ne, su ai sun fi kowa ma, Allah ya fi son su, saboda Allah ya fi aika annabawa cikin su. Allah ya aika annabawa da yawa wanda ba su da iyaka cikin banu Isra'ila. To shine a nan Allah yake cewa fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Shine Allah ya karɓi tuba. To su ne Allah ya ce ya ayyuhal ladzina hadu, ka ce musu ya ku waɗanda kuka tuba kuka dawo kuka daina bautan guma, bautan ɗan maraƙi. To in za'amtum annakum awliya, yanzu kun ce ku ne masoyan Allah, ku Allah yake so. Shi yasa Allah ya ce wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullah.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Mai Allah ya ce musu?
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق.
To kaga a nan wurin sai Yahudawa da Nasara. In aka ce Yahudu, su ne wanda suke addinin Annabi Musa. Nasara masu addinin Annabi Isa kenan. Ina fata an gane. A lokacin Annabi Musa duk musulmai ne, duk wani annabi da ka sani musulmi ne, babu annabi kafiri. Lokacin su musulmai ne. Da Annabi Isa ya zo, sai littafinsu ya zama me? Ya zama outdated. Aka ce su bi Annabi Isa, sai suka ƙi, su ma suka nemi su kashe shi, su ma ya suka zama kafirai. Shi ma Annabi Isan lokacin da littafin shi ma ya ce wani annabin zai zo, shi ma Annabi Muhammad kenan, in ya zo ku bar wannan littafin ku bi shi. Shi ma da Annabi Muhammad ya zo suka ƙi su imani da Muhammadu, su ma ya suka zama kafirai. Amma dukkansu musulmai ne. Shi sa duk wanda yake addinin Annabi Isa in ya musulunta, to lahul ajru marrataini, yana da lada kashi biyu ne. In kai sallah, in za a baka lada 50 ne, shi 100 za a bashi. Duk wani wanda ba musulmi ba wanda ke bin Annabi Isa in ya musulunta, ko ba Yahude, duk wanda ya musulunta in ya zo, to shi ajru marrataini ne. In duk abin da kai tunda kai baka yi imani sau biyu ba, duk abin da kai in lada 10 za a baka, shi 20 za a bashi. To Allah ya ce sai su Yahudawa da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wai ai su ne ‘'ya'yan Allah kuma su ne Allah ya fi so ma. Allah ya fi son su sama da kowa, haka suka ce. Bi ma'ana suna ƙalubalantar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama cewa shi waye shi Larabawa, ai mu ne Allah ya fi so. To sai malam Shankiti ya ce wa qad radda za'amihim alaihim, shine Allah sai ya maida musu martani, ya ce to idan kun ce ku ‘'ya'yan Allah ne ko ku Allah ya fi so, to qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, ka tambaye su ka gaya musu me yasa Allah yake azabtar da ku dangane da zunubin da kuke aikatawa, me yasa? Bal antum basharun mimman khalaq, ku dai ba ƴaƴana ba ne, ba ƴaƴan Allah ba ne, dan Allah ma bai rada a ku halittu ne irin na Allah, yadda ya halicci kowa haka kuma ya halicce ku. To a daidai nan shine malam ya ce in za'amtum annakum awliya'u lillah, kun ga a wancan ayar sun nuna cewa su ne Allah ya fi so. To a nan Juma'a sai Allah ya ce in har kun riya cewa ku masoyan Allah ne, ku Allah ya fi so, to ai in kuntum sadiqina fi za'amikum annakum awliya'u lillah, in kun kasance kamar yadda kuke riya ma kanku cewa lallai ku ne masoyan Allah, wa abna'ullahi, kuma ku 'ya'yan Allah ne, wa ahibba'uhu, kuma ku Allah ya fi so, to duna ghairukum minan nasi, kun fi kowa a cikin mutane. To in kuntum sadiqina fatamannawul mauta, to inda gaske ne da Allah ku yi burin ku mutu a yau. Li'anna waliyallah haqqan yatamanna liqa'aha, domin duk wanda yake masoyin Allah ne kuma har yana nufin cewa shi dan gatan Allah ne, ai yana burin ya mutu ya haɗu da Allah, ko kuwa? Wal Isra ila ma a'adda lahu min an-na'im al-muqim, kuma duk wanda ya ce mutumin kirki ne zai yi burin yayi sauri ya je ya haɗu da Allah ya samu wannan ni'imar da Allah ya ce zai bashi khalidina fiha abada. To in kuntum, ya ce in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin, to ku yi burin ku mutu in har da gaske kuke yi. A wata aya kuma Allah ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
A wannan ayar sai Allah ya ce qul, ka ce musu ya Rasulullah, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas, cewa suke ma ran lahira fa a can kiyaman ma nasu ne, su ne Allah ke so, su ne za su je aljanna, su ne sai yadda suke so haka zai faru, haka suke riya ma kansu Yahudawa da Nasara. To Allah ya ce ka gaya musu idan har kun ce ku ne ke da lahira, ku ne masu faɗa a jiranan lahira, to fatamannawul mauta, to ku yi burin ku mutu mana, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne. Sai ce walan yatamannahu, sai Allah ya kawo harfin me?
Harafin nafiyin wallan ya ce ba za su taba ba har abada, ba za su taba burin mutuwa ba abadan, har abada. Saboda me? Abin da suka aikata. Shi sa bari ku ji, babu wanda ya kai ba Yahudi tsoron mutuwa, kuma shi ne ke kitsa yadda za a kashe mutane, amma bai san mutuwa. Abin da sa kaga kafiri bai san mutuwa, wallahi ya riga ya san ɓanna yayi, ya riga ya san in ya je lahira akwai jagwal. An sani cewa ba wanda ke san mutuwa, amma musulmi ya riga ya yi yaƙini, ya sakankance cewa zai mutu ai. An gane ko?
ولتجدنهم ولتجدنهم
Na'am. A harasan nasi ala hayati.
أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Ai kai sauri ne ma, akwai aya mu je amma.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Na'am.
والله بصير بما يعملون.
Allah yake su Yahudawa, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Zaka same su da su da mushrikai da duk wanda ke saba ma Allah, zaka ga sun kware wurin rayuwa, suna kwaɗayi, suna masu ƙoƙarin su rayu a duniya kar su mutu. Allah ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Daga cikinsu za ka ga kowa, wasu daga cikinsu suna burin da ma za su yi shekara 1000 a duniya. To amma sai Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar. Amma yanzu a kaddara ma ya Allah ya bar mutum yayi shekara 1000, to idan dai har yayi banna a duniya, daɗe wanda ya a duniya ya yi shekara 1000 ba zai hana shi daga kamun Allah, Allah ya sa shi cikin azabar shi ba. Wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar. Dade wanda mutum zai yi a duniya, Allah ya ce ba zai kuɓutar da shi daga azaban Allah ba matuƙar ya zo ya mutu bai yi imani da Allah ba. Wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne, yana ganin bayinsa. Yace to a wannan ayar Allah ya gaya mana dalilin da yasa Yahudawa ba sa son mutuwa. Shi sa kake ganin idan kafiri ya mutu za ka ga bala'in tashin hankali suke shiga na fitar hankali. Ina mai tabbatar maka, domin shi ya sani cewa a addinin shi babu inda aka ce a yi zina. Duk wanda ke zina wallahi ya san ƙarya yake yi, ya san ba kyau. Duk wanda ke shan giya wallahi ya san ba kyau, a kowane addini yake kuwa. Duk wanda ke sata ya san ba kyau. Wanda ke kisan kai wallahi ya san ba kyau. Duk wani atrocities da ka sani wanda ake aikatawa ko a Yahudanci, a Nasaranci, addinin Annabi Isa da Qur'ani, wallahi duka ba kyau. Kowa ya san wannan. Shi sa kake ganin hatta a cikin Kiristocin ma akwai ustazai a cikin su ai, yan Deeper Life kenan. Duk wanda suke zuwa cocin Deeper Life, ka kalla za ga rayuwarsu is unique, ya sha bamban da sauran Kiristocin. Kai su ba su ma sa ɗan kunne, ba sa sa sarƙa, ba sa shigan banza.
ليسوا سواء.
Kaji ko Allah ya ce ba ɗaya suke ba a cikin su.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Kaji ko Allah ya ce daga cikin su ahlul kitabin akwai wanda suke karanta ayoyin Allah dare da rana. Bi ma'ana a cikin littafin nan nasu Allah ya riga ya gaya mana an caccanza da yawa ne, amma akwai ba'ad wasu da suke into existence, amma da yawa sun canza shi. To idan ma za ka yi auren, tunda ai aure ya halatta tsakanin musulmi da Ahlul kitabi, to in ma za ka yi auren, waɗanda ya fi kamata ka nema, ka nemi ustazan cikin su, yan Deeper Life kenan. Ba su sa kaya ka ga wai matsatsai, a'a, ba su sa ɗan kunne, kai hatta jan baki si wani shiri ba sa yi. To ka duba ka gani, shi yasa duk wanda ya mutu yana shan giya, yana zina, yana caca, yana luwaɗi, yana maɗigo, ai ba sai an gaya mai makomarsa ba, ya riga ya sani. To abin da ya sa kowa ke tsoron mutuwa galibi ko saboda mutum ya san bai aikata aiki mai kyau ba ne. Shi sa Allah yake idan har sun isa to su yi burin su mutu a yau. A wani hadisi Annabi ya ce wallahi da sun yi burin su mutu din, Allah ya ce da a ranar su mutu kuwa. Da sun yi burin da ake ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, sai eh Muhammad mun yadda mu mutu. Annabi ya ce da sun mutu a lokacin, amma Allah ya ce ba za su taɓa yin burin su mutu ba.
Ba su son mutuwa. Ka kalla ka gani, za a je a sa bom a kashe gari, a rusa gari guda, amma bature idan ya ji an ce bom zai tashi a wani wuri ko a jirgi, ka ji yadda suke ihu, suke bala'i, kaga hankalinsu ya tashi. Ba sa son mutuwa. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat, sun fi kowa son rayuwa. Shi za ka duk wani abin da zai kawo musu sauƙi a rayuwa shi suke bi. Yanzu hatta fa abin zama a kashi, yanzu sun kirkiro wanda shi ke wanke ma da kanshi, ba sai ka sa hannu ka wanke ba. Akwai labule mai remote, kana kwance dai kawai kai. Akwai wanda ma sensor, in ka bai magana ka ce close, sai ya kul, sai ya rufe, open sai ya buɗe.
Smart house.
Hmm?
Smart house.
Smart house, kaji yawa, kaji yan zamanin smart house, komai is smart. To yanzu ka kalla, yanzu waɗanda suke kidnapping, suke kashe mutane, ko 'yan Boko Haram, ka kalla ka gani, za ka ga duk wanda yake kashe mutane ko wai sai ka ga kuma wai shi ya fi kowa san rayuwar shi kuma. Yanzu ka kalla, idan an kama su, me suke cewa? Dan Allah a taimake ni, dan Allah ku daga mun kafa. A'a, to yaya baka taimaki wanda kai kuma kake kashe su ba? Ya baka daga musu kafa ba? Rayuwa gare su kamar yadda kai ma kake da rayuwa ba. Waɗanda suke yanka mutanen nan lokacin Boko Haram, in an kama su sai su ta cewa dan Allah a taimake su, kar a kashe su. To amma kai bai sa kace kashe wasu? Rai ɗaya ne ba, ya kai baka spare rayuwarsu ba, kai ma kake kashe su? To shi yasa ayar nan ta bayyana mana lallai bayan Allah, duk wanda yake mutumin kirki ne ko, to baya tsoron mutuwa. Amma wanda yake aikata asha, yake aikata barna, ya kauce daga tsarin Allah, to za a ga shine mutuwa ke tayi mai da hankali. Shi za ga wani lokaci idan wai aka ci gaba da wa'azin mutuwa, sai ga masu arziki suna cewa kai, wannan dan mai da kuɗi ne shi za ake maganar mutuwa. In malami yayi wa'azi akan mutuwa, sai su ce wai talauci ke damun shi. Ka san shi mai kuɗi bai taɓa riya maka cewa zai mutu, a ta a cikin musulman namu ha. Shi yasa da yake Allah ubansu ne, sai ya rufe mutuwa. Kai da Allah ya faɗi ranar mutuwa, ai da ba da wuta yi, wallahi da ba da wuta. To kai waye zai bari kan shi ya rufe? Jiya nake ganin an kama wani tsohon, wani former immigration DG a hotel, an kama shi, an tadda gawan shi ya mutu. Ya je ya yi zina da wata, an ce bayan ta bar ɗakin ba daɗe ba ya mutu. To kai inda Allah ya bar kowa ya sanar da zai mutu, kai zai yadda ne ya je hotel ya mutu a can? Ba zai yadda ba. Mutum zai yadda ne ya je gidan burkutu ya mutu, ko ya je gidan karuwa ya mutu? Ba zai yadda ba. To amma sai Allah ya batta a rufe, ba wanda ya san. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, lallai ilimin sanin ranar tashin kiyama a wurin Allah yake. Wa yunazzilul ghaitha, Allah kuma yana saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa, shi kadai ya sani. Sannan sai ce me? Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Babu wani rai da ya san ko me zai same shi gobe. Yanzu dukkan nan da muke zama nan, ba wanda ya san me zai faru gobe, ba wanda ya san me zai faru anjima. Sannan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma babu wani rai da ya san a ina zai mutu, a wani wuri zai mutu, ba wanda ya san wannan. Wannan su ne mafatihul ghaib guda biyar, ba wanda ya san wannan sai shi Allah. To kaga
أينما تكون يدرك.
Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya ce duk inda kuke mutuwa za ta same ku a wurin. Yanzu ku kalla, Allah ya ce wala yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa burin su mutu ba har abada saboda ayyukan da suka aikata. Ashe idan mutum ya aikata aikin banza shine bai son ya mutu, zaga yana tsoron ya mutu, kuma a haka sai ya riƙa cewa wai yana fatan ai Allah zai shirye da shi. Shi sa mai halari me ya ce? Wala yaqulu hatta yahdini Allah. Duk wanda ya ce a ai Allah zai shiryar da ni, mutum ya taɓanna Yana ganin zai shirya, zai shirya. Wallahi ko duk wanda kaga ya mutu, shi ma da wannan burin yake fa. Duk wanda kaga yana banna, yana da wannan burin ne, ai ba komi, zan daina, zan daina, zan daina. Bai sani ba kai sai mutuwa ta faɗo mishi. Shi yasa ake son mutum kada ya sakankance ma wannan rayuwar. Kowane lokaci zaka iya mutuwa, musamman gashi yanzu yadda ake yawan mace-mace, mautul fuja'a, yadda ake yawan mutuwa. Yanzu yanzu kaga mutum lafiya ne, ko rabu da shi, sai yanke jiki ya faɗi ya mutu. Yanzu yanzu sai ka ji an ce maka ko rabu da shi, mutum ya faɗi ya mutu. To wani irin rayuwa ce wannan? Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ai duk inda kuke, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. A wata aya ma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Allah ya ce ya ku masu imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci mutanen da Allah ya yi fushi da su. Duk wanda kaga baya kan hanyar tafarkin Allah, kada ka kusance shi. In kana mu'amala da shi, kai nisa, domin Allah ya gaya mana wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Idan kai rukuni, kana aboki da ɗan iska, kana aboki da fasiki, kana aboki da ɓarawo, kana aboki da mashayi, kana aboki da ɗan luwaɗi, kana aboki da ƴar karuwai, duk wani abu, to idan bala'i ya tashi sakkowa, ko da baka yi, in dai kana wurin tare kuke, to Allah zai markaɗe su ne duka. In an je can kawai sai Allah ya rarrabe. Wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ai wannan ayar ma da ya ce wala tarkanu illa alladhina zalamu fatamassakumun nar, zamanin Umar bin Abdul Aziz an je gidan giya an kama mashaya giya, sai aka kama wani a gefe, ya ce wallahi ni bana sha, wallahi ni bana sha. Aka ce a to me ya kawo ka gidan giya? Yace a shi ya zo ne ya zauna tare da abokansa. Aka ce baka ji ayar da Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu ba fatamassakumun nar? Kuma ya bulala. Yadda aka zana waɗanta shi ma aka zane shi. Yadda za su sha bulala kai ma za ka sha. Saboda me? Ka je ka zauna a biya falo. Idan Allah ya tashi kawo bala'i, to Allah zai haɗa shi. Yasa duk unguwar da akwai fasikai, akwai gidan giya ko akwai gidan karuwai, to a yi ƙoƙari a kawar da wannan. Don in ba ku yi iya iyayenku ba, to za a yi yadda Allah ya yi da ashabu sabti. Idan aka ce a ba matsala, ai kowa na da dama ya zauna, ai gidan shi ne, ai kaza ne, kada ku yi magana ya jawo shi, ba matsala. To idan Allah ya tashi kawo bala'i a unguwar, sai Allah ya jeho bala'i ya kona gidan shi, sai ya kona gidan unguwar gaba ɗaya, gidajen unguwar gaba ɗaya.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل.
Lu'ina alladhina kafaru, to karanta mana nan ba.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Me yasa?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. لبئس ما كانوا يفعلون.
Kaji ko Allah ya ce an tsine ma banu Isra'ila a harshen Annabi Dawuda wa Isa ibn Maryam. Dalika bima asaw kanu ya'tadun. Saboda me? Suna saba ma Allah kuma suna ƙetare iyaka. Me suka yi? Kanu la yatanahawna an munkari fa'alu. In sun ga ana banna, su ba sa hanawa. Kai ba su ma hana ba, kuma su ma aikatawa suke yi. To shi yasa daga cikin abin da ke kawo albarka a unguwa ko a gari, kaga duk wa'azin da ake da karantarwa, wallahi yana da ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ke kawo sassauci a cikin al'umma. Wai haka ma fa ana wazi kenan. To yanzu yau da za a waye gari duk malaman Najeriya kowa ya aje kayansa, kowa ya daina wa'azi ya koma gida, ya Najeriya za ta kasance kenan? A haka ba ana wa'azi, kuma wallahi wa'azin na amfani malam, wallahi yana yi. A haka wai ana wa'azi kenan fa, amma ka duba yadda abin ke hauhawa, yake hauhawa. Allah ya tsare mana imanin mu. To aya ta ƙarshe ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To da Allah ya ce ku yi burin, su yi burin mutuwa inda gaske suke, Allah ya ce ba za su taɓa yin burin su mutu ba. To yanzu idan mutum bai burin mutuwa ba, ai zai mutu ko? To sai Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu, ka ce musu ya rasulullah, ita dai mutuwan nan wadda kowa ke gudun mata, kuke gudu, ba wanda ke son ta ba. Duk wanda kaga ya mutu, wallahi lokacin shi ne yi, amma da yadda zai iya kwaci kanshi, wallahi zai kwata. Na taɓa faɗa muku a nan kisan wata tsohuwa baba. Baba kullum tsufa tsufa, ita ce yau mutuwa mutuwa, kamar ta manta da ita. Kullum da an je gaishe ta, ita dai maganar mutuwa ne, mutuwan nan da Allah ya kawo ta, ita dai kaza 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 kaza. Aka waye gari sai ɗakin baba ya gobara. Sai kawai aka ga ɗakin baba ya ƙone ƙuro, aka ce yo, kaga baiwa Allah nan babu, kullum maganar ta mutuwan nan, ashe mutuwan ma shahada za ta yi. To ka sai idan an yi gobara, ai ko da mutum ya ƙone, wani lokaci akwai ƙasusuwan da akan iya a gani. Aka bi ɗaki, aka bi ɗaki a duba ko za a ga sauran ƙasusuwan baba, ashe babu. Ha, to baba da ɗakin nan kuwa? Haba malam, da aka yi ta bibiya, aka yi ta bibiya, sai da aka yi tafiya kusan kilomita 1 zuwa 3, aka hango baba can ta yi nisa. Ashe da bala'i da gobara ya tashi ya turnike, baba a guje ta fita malam. To ita mutuwa, duk wanda kaga an kai shi kabari, to wallahi ƙarfin Allah ne ya kai shi malam. Yawa, ina gaya maka wannan. Yawa, ƙarfin Allah ne kawai, kun faya kun, lokaci yayi dole kuma ya tafi. To shi yasa ake son mutum ya kasance yana bibiya, yana neman tuba, yana gafara, yana ƙoƙarin da'a ga Allah a koda yaushe, domin ba wanda ya san ranar mutuwarsa. Wannan ita ce babban tashin hankalin da kowa ya kamata ya riƙa taɓa mai zuciya. Aka ce daren mu ya daren nadama, daren da bawa ya je kushewa, inda daɗi ya tadda khairan, in babu daɗi fa ya rusa kuka, ba uwa can, ba uba can, kuma babu dokin gudu a tsira. Daren wuya, wato babu daren da ya fi tashin hankali, ranar da ya fi tashin hankali sai ranar da mutum ya ji shi a cikin rami. Kuma in bai bi Allah ba, shine babban tashin hankalin, shine babban haɗarin. To abin da ke sa kake ganin kafirai ba su san mutuwa kenan. Amma duk musulmi mun san in ya mutu, muna da yaƙini in dai ya mutu baya shirka, muna mai kyakkyawan fatan zato zai samu rahamar Allah. Amma duk kafirin da ya mutu, oyo.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Allahu akbar, Allahu akbar.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa taqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini. Wannan ayar ya kamata mu sata a zuciyarmu. Ya ce ku ji tsoron wani yinin da turja'una fihi ila Allah, ranan za a maida ku wurin Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a cika ma, za a saka ma kowace rai abin da ta aikata, hum la yuzlamun, ba wanda zai zalunci kowa. To kaga da Allah ya ce ka ji tsoron yini ran da zaka koma gare shi, ranar da kana kwance riga sai dai a cire maka, wando a jikinka sai dai in ma bai shiru ba, sai dai a sa almakashi a yanka shi a cire, sai dai a ce ku juya shi nan, ku ɗaga shi nan, ku kwantar da shi nan, likafani sa ma za a yi, ramin da za a je a saka sai an haƙa maka, komi yi maka za a yi, ana kallon ka kuma ka tafi kenan har abada ba za ka tashi ba. Kuma babu abin da ya fi tashin hankali shine da kafiran da musulman babu wanda ya taba zuwa ya dawo, balle ya faɗa ga abin da ya taras, shiru kake ji. To wannan shirin shi ya fi tashin hankali mana, ba musulmin ba, ba kafiran ba. In ka je makabartar musulmi ba ka jin ihu, shiru kake ji. Nasun ma duk da an ce ana musu azaba shiru kake ji. To da za a fitar maka, a kwankwasa maka, a nuna maka abin da wannan ya tarar da abin da wannan ke ciki, wallahi malam da babu wanda zai iya bacci. Yanzu ku kalla, misali ne kaɗai fa 'yan Shi'a suka yi wani fim mai suna Hassan kwanaki. Galibi yaran 'yan bana bakwai yanzu ba san shi ba. Wa fim suka yi Hassan, wanda aka nuna yadda Yaron bai ji yana ɓalla kaza, da yadda mutuwa ta zo, da yadda mala'ikan mutuwa ya zo, da yadda har ya mutu, har aka kai shi kabari. Wannan wa'azin, wannan fim din ya sa da yawa da suke ɓanna sun daina. To abin da ya sa Allah ya ɓoye ke shi, Allah ya ɓoye nashi duka, so yake ga waye zai yi imani da zai yi imani bil gaibi. Allazina yu'minuna bil gaibi. Waye zai yadda da Allah ba sai ya gani ba? Kai da Allah zai buɗa maka wuta ka gani, ai ba da wuta wallahi. Ina ga ma wannan.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Daga arama ya kamata mu tsaya karatun nan.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ya ce albarka ya tabbata ga Allah wanda mulki ke hannunsa, biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai iko akan dukkan komai. Allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jaraba ku ya ga cikin ku waye zai aikata aiki mai kyau. To kuma yanzu ko ba mutuwa a baka ma da rayuwar, khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, ko thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ya ce mun halicce ku daga rauni, dugon maniyi, daga nan muka sanya ku kun yi, an halicce ku kuka yi ƙarfi, ka zo ka girma, ka zama saurayi, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, zaka koma min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba, zaka koma da kayi rauni kuma kayi furfura. Yanzu kullum da na zo da na kalli malam, da na kalli Malam Umar, da na kalli mai unguwa, ka kalle su, za ga shekarun baya can ba haka suke ba. Yau gashi jikinsu yayi rauni. Sai shekaran jiya ma da na je gida wurin babanku, na gan shi a kwance, sai dai a kwantar, sai dai a tayar, bai san wa ke kan shi ba. Shekaru can baya sanda muna ƙananu, su ne manya, su ne ke faɗa aji, su ke fita, su ke kaza, amma yau gashi yau da gobe ba su mutu ba a idanmu, amma gashi min ba'di da'afin quwwatin wa Shayba.
إلى أرذل العمر كي لا شيئا.
Kaji ai matsalan ka kenan. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, Allah ya ce daga cikin ku akwai wanda zai yi tsawon rayuwa, za a mai da shi zuwa ga rayuwa mafi ƙasa ƙasa ƙasa, likai la ya'lamu min ba'di ilmi shay'a, har zai zo ma bai san abin da yake yi ba. Yadda yaro ke jariri, haka za ka ga mutum ya tsufa, ya koma sai dai a kwantar, sai dai a tayar, bai san wa ke mishi ba, bai san ina yake ba. To rayuwar nan gaba ɗaya ko ba mutuwa, wannan ya ishe ka. Domin yadda muke jin mu da ƙarfi a yanzu, haka iyayen nan namu ba lokacin nan shekarun baya su ma da ƙarfi a jika, amma yau da gobe, to haka nan za a waye gari mu ma yau da gobe za a waye gari mun zama dattawa. Yanzu ‘ya'yana misali shida ko bakwai ko takwas, ‘ya'yan ka nawa malam?
Biyu.
Biyu. Yau da gobe, yau da gobe, sai ka ji kaza, sai ka ji kaza, sai ga mu mun zama dattawa. Malam Ibrahim ‘ya'yan shi nawa? Malam Lawali ‘ya'yan shi nawa? Malam Abubakar. Yau da gobe za ka ga an waye gari kuma dattawan ba su in yi tsawon kwanaki kenan, sai ka ji ana cewa baba wani, kuma kun zama iyaye. Eh, kuma kuna yara lokacin. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mana imanin mu. Shi sa wannan ayoyi na yau Allah ya kalubalanci Yahudawa har da ma mu musulman. Duk wanda yake ganin shi in ya isa to ya mutu, to wanda kaga yana tsoron mutuwa, yana shakku, abu kaɗan za ga hankalin shi ya tashi, a sa security, a kira 'yan sanda nan da nan, a to akwai matsala. Musulmi ba a son ya razana, ya zama ya kiɗime wai akan maganar mutuwa. Ai ya riga ya san zai mutu ai. Kai dai kawai ka gyara ayyukanka, in ta zo kawai masha Allah. Abun ba mutuwar ake mu tsoro ba, ya ka cika. In dai ka cika da imani, na rantse maka da Allah, wallahi tallahi billahi, yadda annabi ya faɗa, in har ka cika da imani, rayuwar da zaka tarar a kabari ma bayan an binne ka, annabi ya ce mutum yanzu yanzu zai ce Allah imi sa'a, yanzu yanzu fa an binne shi, bai wuce minti 30 ba sai ce Allah tashi kiyama kawai, dan zai yi tunanin za a dawo da shi Najeriya ne. Ina ga ba wannan kai la arji'u ila ahli wa mali, sai Allah ya ce a'a, haba bawan Allah, kwanta tukuna mana, ai yanzu ka mutum, ai na yi alƙawari duniya bata kare ba tukuna, sai lokacin tashin ta ya kai, dai koma kawai, koma baccin ka tukuna. Saboda zai ga kamar za a dawo da shi gida ne, kuma gidan Najeriya. Ina ga ba wannan dan duk wanda ya wahala a Najeriya ya shiga kabari ya ga daɗi malam, An buɗe mai ƙofar aljanna, an shimfiɗa mai da duma aljanna. Haba malam, wallahi tsammani ne za a dawo da shi rayuwar Najeriya. Allah sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun, ka cire shi daga cikin zukatanmu. Idan Allah ya kai mun karatu na gaba, gobe kenan, za mu shiga ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a. Za mu shiga ayar da dalilin ta nema aka kira sunan surar da suna suratul jumu'a, wanda za mu ji bayanai cikakku. Dan a cikin tafasirai wanda na duba, a iya ƙaramin sani na, ban ga malamin da ya bi wannan ayar na suratul jumu'a, tunda ita kaɗai ce ai, ya fetse ta, ya fitar da ahkam da abubuwa da yawa irin Imamu Shaddidi ba. Adwa'ul Bayan ya kawo bayanai da tarihi, malamai sauran su Qurtubi, su Ibnu Kathir da sauransu duk sun yi bayani, amma shamil magana wanda ya fitar da ka'idoji da abubuwa tun daga kiran sallah da ladubban da kaza da canjin da aka samu na kiran sallah biyu. Dan a da zamanin Annabi kiran sallah juma'a ɗaya ne, zamanin Umar, Abubakar, Umar duk ɗaya ne. Zamanin Usmani ne ya koma kiran sallah biyu da kaza da ladubban ranar juma'a, ita juma'a ya take, da kaza da kaza da kaza, duk Imam Shanqiti ya wasu anta bayani. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ji abin da malamai suka faɗa dangane da wannan ayoyi da yadda Annabi ya fassara wannan ayoyi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka samu cikin ladan. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka yi mai iyayen mu albarka, ka samu gama da su lafiya. Wanda suka riga mai da gaskiya kuma tun daga zamanin Adam har izuwa yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In namu ta zo, Allah ya samu cika da imani. Allah, dukkaninmu muna da buƙatu na alkhairi, Allah ka biya mana. Allah, wanda ba su da lafiya, Malam Umar har yanzu ne jikin nashi sai a hankali, liman, malam mai unguwa, duka ne, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Da shi Malam Usman, baban su Abubakar mai ɗaukan kyamara, shi ma Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Allah, iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya a wannan unguwa, Malam Musa, Malam Maude, baban Shola, baban su Malam Umar din da su suwa kenan, Malam Magaji, Allahu akbar, Malam Magaji, Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, sai wa baban su Kabiru Ai, sai wa na Malam Ayuba, Malam Halilu, Malam Jamilu, Malam Jamilu dan jarida mijin Jamila, sai wa Malam Ahmad, suna nan da yawa. Malam Alaj, ai Alaj Tasu, na'am, nan cikin Wangaro, Alaj Tasu, kai ai da yawa ban san shi ba. Alaj Tasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya haskaka kabarinsu. Mu kuma inna mu ta zo samu cika da imani. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da aure, Allah ka ba su mata na gari. Mata da suke maza babu, Allah ya ba su maza na gari. Mu masu iyalan kuma, Allah ya ƙara hore mana abin za mu ci da iyalinmu. Allah ya zama ƙasar mu lafiya. Allah ya ƙara mana sauƙin rayuwa. Allah ya ƙara sauƙaƙa mana rayuwar da muke ciki. Shugabanninmu, Allah muna roƙon ka shirya mana da su hanya madaidaiciya. Allah ka ba su ikon kawo mana sauƙin rayuwa. Duk abin da zai kawo mana sauƙi a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ɗora su akai. Duk abin da zai ba mu wahala, ya ba mu tasgaro, ya sa mu cikin tsanani, Allah kar ka ba su ikon kawo mana shi. Idan kuma za su kawo mana duk da sun sani, Allah to kar ka ba su iko, ka canza mana ka kawo mana nagari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wani bawan Allah da ya kawo ruwa leda leda 100 aka ce a kawo a rarraba cikin gidaje duka da sauran yan uwa a matsayin jama'a su sha. Muna roƙon shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Masu kawo abin buɗe baki duk inda suke a ko ina ne, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kai, kafin rufe, Malam Muhammad bin Salam, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai yau Malam Muhammad ya sa ni kwalla. Ina zaune a makaranta, Malam Muhammad ya kira ni, ya ce da Ustaz, na ce ba, sai ce gani a kasuwa na ga tayan mashin na baya an ce 13,000. To kuma dama mashin ɗin nan fa tana ajiye, ya kamata a tada ita. Sai ce ko in siyo maka ne? Sai na ce ikon Allah, na ce Allahu akbar. Na ce to ai ban gaya maka ba, mashin na nan wurin ma mai gyara, wani bawan Allah ya sai mun tayoyi guda biyu sabbi ma duka an sa. Sai ce a to masha Allah, to bari in turo da 15,000 a ji a karasa gyaran mashin ɗin nan. Wallahi sai da ya sa ni kwalla. Duk duniya ban da amini irinsa, Malam Muhammad bin Salam.
Ban da aboki da ya wuce shi. Ban sani ba, ashe ya sa abin a ransa. Kullum ya ce ina mashin, ce tana aji. To Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya mazura'ansa albarka. Eh, Allah ya ƙara mashi ilimi mai albarka. Da mu baki ɗaya, ka ba mu ikon aiki da kuma abin da muke karantawa. Allah ka zama da mu lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.